Yanzu wasu wasiƙar Mayan Imalu da ya fara da sallama ga ma'abota wannan shiri, ya ce da fatan na same ku lafiya. Imalu ya ce wasiƙa ta a yau zuwa ga jakada Mantau Mai Gashi ce, kuma takenta shine kowa ya ce wutar karata kwana shine ya kwana mai bacci ba. Man Imalu ya ce na san a kwanakin nan ba na buƙatar sanar da ku dambarwar da aka yi a kan batun wanda ya dace ya zame wa jagoran matsakaiciyar taraka safaya taya. Hakanan kuma ba na buƙatar bayyana muku cewa wanda 'yar manuniya ta fi yawo a kansa da tuni ma aka aike da sunansa zuwa ga zauren 'yan doka ya game da aikin magauta. Wasu na yi masa wani irin kallo a yayin da wasu kuma ke cewa yaƙin dai sai da shi za a iya cin nasara. Man Imalu ya ce wasu muhimman tambayoyi kwarara guda bakwai nake son yi ga jakada Mantau Mai Gashi. Samun amsar su tsakani da Allah kuma daga kokon zuci ko daga wajen shi kai tsaye ko daga 'yan fadarsa da ke fushi da fushin wani zai iya baku hasken cewa lallai duniya ba tabbas, mutum ba kyau kuma mutum mugun icce ne, in ji malamina a tsarin falsafa. Man Imalu ya ce dalilin tambayoyin shine wala Allah su farkar da mai zuciyar butulci daga dogon barci, sannan kuma su baiwa 'yan baya darasin rayuwa na yarda da kaddara tare da sanin wanda za a kulla amana da shi. Daman magabata sun gaya mana cewa ka guji sharrin wanda ka kyautatawa. Ni Imalu na san cewa batun suka da kalubalantar naɗin sarkin tawagar yaƙi a wancan matsayi daga jakada Mantau da 'yan barandansa babu komai ciki sai tarin butulci da rashin godiya ga rawar da shi Bafillacen Barde ya taka game da tasa makomar a baya. To amma babu mamaki, domin hassada ga mai rabo aka ce taki ce, kuma in banda Allah babu mai gyara tuwon makaho. Man Imalu ya ce na kasa gane hikimar da ke tattare da wannan ɗabi'a ta jakada Mantau, domin dai babu yadda za a yi ka yi ƙaurin suna akan cewa ka zama manna illa alkhairi, sannan a ce duk masu koken sharri suke maka ko ɓata suna. Babu abu mafi ciwo kamar samun hakan ga waɗanda suka yi maka goma ta arziki a wannan da'ira. To amma ni hakan bai zo min da mamaki ba, na san ko ba komai kana kallon wannan lamari a matsayin babbar barazana ga burinka na gadon buzun lamba ɗaya. Kuma dai yanzu sai haƙuri tun da aikin gama ya gama, duk da Bahaushe ya ce idan ana cin ɓaure ba a tona ciki, amma ni Imalu yau zan tona wasu daga cikin abubuwan da wannan ɓaure ya kunsa. Ko ba komai duniya ta gane cewa akwai masu saka alheri da sharri. A cewar Imalu, tambaya ta farko zuwa ga jakada Mantau Mai Gashi ita ce, shin wane ne ya taka rawa wajen baka takardar shaidar zama ɗan ƙaramar turakar da kake ikirarin ka fito, wato indigent form, lokacin da ta kace maka kenan ake neman su taleka a harkar takara 2015, wanda wannan shine sila na samun tikitin takararka har kake murza zare a wannan kujera? Tambaya ta biyu, shin wane ne ya yi maka daraktan yada an gizo da iya karfinsa na ƙarshe a 2015 da dukiyarsa da duk wata dama da yake da ita? Idan ma za ka fita wajen abokan siyasa shi yake baka kuɗin da kake kashewa har sai da ya ga ka kai ga nasara? Man Imali ya ce tambaya ta uku zuwa ga jakada Mantau, kafin zama daraktan yakin neman zabenka a 2019, shin wane ne ya yi dannar ƙirji gare shi bayan ya fito da abokin neman ka a wannan kujera saboda saɓani da kuka samu, ya ce ya yi haƙuri ya barka ka ci gaba da aikin jakadanci, duk da cewa a akwatin kama na ƙauyen da kake ikirarin ka fito ƙungiyar masu jan kai ce ta kayar da kai? Man Imalu ya ce tambaya ta huɗu zuwa ga jakada Mantau, shin wai lokacin da ka jinginar da gidanka ga banki karanci kuɗi don siyasa, wa ka kai wa koke har ya shiga lamarinka kuma ya riƙa ɗauko dukiyarsa don yi maka hidima har sai da ka kai ga nasara? A cewar Imalu, tambaya ta biyar ƙalubale ce ga jakada Mantau, idan gaskiyarka ta kai ka fito ka gaya wa duniya ga makarantar firamare ko sakandare da kai a wannan alƙarya, ko ka nuna 'yan ajin ku guda uku rak da kuka yi karatu tare da su. Mayan Imalu ya ce tambaya ta shida ita ce, shin a yanzu da mai duka ya yi ikonsa, da wace fuska za ka kalli wannan mutum da ya jibanci lamarinka a baya? Shin za ka ci gaba da fafatawa bakin rai bakin fama ne, ko kuwa dai za a zub da makamai a rungumi kaddara da kyautata alaka da sauran abokanan tafiya? Shi dai jakada Mantau da alama arzikin wannan alƙarya yake ci gaba da baya, domin bincike na ya gano cewa shi ɗin ɗan asalin matsakaiciyar makwabciyar Taraka ne, wadda take amsa sunan kogin Ninkaya can a arewa ta tsakiya. Sunan ƙauyen su yana kama da wata kalma da ake dangantawa da macen da aurenta ya mutu kafin ta sake yin wani aure. Idan kuma ba gaskiya ba ne, jakada Mantau, ka fito ka gaya wa duniya matsayinka a matsayin ƙalubale na bakwai. Bayan waɗannan tambayoyi guda bakwai da muke da.
Dakon amsar su daga jakada Mantau, Imali ya ce zan so kuma na haska wa duniya cewar mutum fa tara yake bai cika goma ba, kuma komai lalacewar waina ta fi kashin shanu daraja. Sannan ko ba komai a yanzu dai amsar ɗaya ce cikin biyu, ko dai daman zargin sata da aka danganta da bafin lacen barde sharri ne da yarfi irin na siyasa, ko kuma dai shammakal abokin cin mushe ne aka ɗauka wanda ba za a hana shi aron wuƙa ba. Amma dai a babar ramakon biki da yadda hassada ke zama taki ga mai rabo, Imali ya ce yanzu dai gashi Komandido an waɗe umarni, na ma ji taɗin da jagora gugan ƙarfe suka yi da Komandido. Ya ce baba na gode da ƙauna, shi kuwa Madibo ya ce foti ɗon sabu kuma kofi ɗin Allah wiɗe ɗin waɗata. Imali ya ce duk da ban kware a fulful da ba, amma dai na san a wannan taɗi baba na nufin zakaran da Allah ya nufa da cara, wai ko ana mazuru ana shago sai yayi. Mayan Imalu ya ce ba zan karkare wasiƙa ta ba sai na an karar da jagoran matsakaiciyar taraka wani al'amari mai muhimmanci da ya shafi amana da tsantseni da dukiyar jama'a. Ko da yake na bari sai a sako na gaba, amma dai akan wannan batu Jumirawo a waɗe rago e hakkille in gam awa ɗane ɗin golle lawal ma. Idan baka gane ba ya jagoran matsakaiciyar taraka, kana iya neman ƙarin haske daga jagora gugan ƙarfe, tunda yanzu naga a cikin akushi ɗaya kuke juya lauma. Sai mun sake gauraya a sako na gaba.